Ganin yadda shugabanninmu suka girmama wannan taro, ina tabbatar muku da cewa a wannan taro muna tare da shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya, Alhaji Bola Ahmad Tinubu, wanda ya wakilta mai girma gwamnan jihar Kaduna ya wakilce shi a wannan taro. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kaduna yau ba kujera da yake kanta ba, yau yana ɗan ɗana shugabancin Najeriya ne gaba ɗaya, yana ɗan ɗanawa haka. Bayan ya ɗan ɗana kuma yana nan akan kujerarsa kuma ta gwamnan jihar Kaduna. Mai girma gwamna, muna godiya ƙaunar da kake gwada wa shugabanmu. Daga gefe muna lura, muna ganin ta ko muna fahimtar ta. Duk wanda ya girmama uba ya girmama 'ya'ya ne gaba ɗaya. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sannan presenter na wannan littafi shi ma ya iso, mai girma Marafan Daular Usmaniya, Shatiman Mafara, tsohon ɗan majalisar tarayya, tsohon gwamnan jihar Zamfara, jihar shari'ar musulunci, ya kuma sake dawowa karo na biyu. An yi taron dangi duka yi musu one blow seven die, ya sake wucewa. Sanatan da ya ci zaɓe da kamfen ɗin sati ɗaya kuma ya sake zama da distinguished senator, kuma malami na addini, kuma ɗalibi daga cikin ɗaliban shi Abubakar Mahmud Gumi. Rayuwar malam ta yi albarka. Mai girma Marafan Daular Usmaniya, muna murna da aka girmama wannan taro aka karrama shi. Babu shakka taron yana ɗauke da manyan baƙi da za mu ci gaba da gabatar muku da su kaɗan-kaɗan. Amma dai a wannan wuri cikin maluma muna tare da shi Dr. Ahmad Mahmud Gumi, kuma dokta biyu, dokta ne na likita kuma dokta ne na karatu. Doctor plus doctor, I don't know how I can calculate it. Sannan muna tare da wani babban shehu malamin har yanzu, kuma shi ma dokta mai digiri da digirgir da digir-digir, babban limamin masallacin Juma'a na Sultan Bello, wanda shi ne zai yi nazari akan wannan littafi, Dr. Muhammad Suleiman. Muna masa maraba da halartar wannan wuri. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna tare da wakili mai martaba Sarkin Zazzau a wannan wuri. Muna tare da a takbir. Muna tare da wakilin mai girma speaker, wato Honorable Abbas Tajuddin, PhD, GCON. Muna tare da wakilinsa a wannan wuri, wanda shi ne Dr. Abdul Jalal Baba, Director General na Water Resources. Muna godiya da wannan wakilci mai ƙarfi da aka yi mana. Har yanzu a wannan taro akwai babban shehu malami, wai da tsohuwar zuma ake magani. An ga jiya da shekaran jiya, kuma ana ganin yau a fagen da'awa. Muna addu'a Allah ya sa gobe ma a ganta. Sheikh Muhammad Yusuf Muhammad Sambo daga cikin muna tare da shi a wannan wuri. Muna tare da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, kuma Farfesa Abdullahi Saleh Al-Pakistani Al-Maki Al-Madani Al-Kanawi Al-Kashinawi Al-Daurawi. Da farfesoshin da sauran shugabanni za mu ci gaba da sanar da ku su kaɗan-kaɗan, amma ina so shugaba, da izininka da amincewarka, a ba mu dama mu shiga wannan program kai tsaye a halin yanzu. Mun saurari karatun Alkur'ani mai girma daga alaramomi masu yawa, mahaddatan Alkur'ani mai girma da ruwayoyi daban-daban.
Allah ya saka musu da alkhairi. Da wannan zan wuce kai tsaye in gayyaci shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna namu a nan Afirka ta Yamma, Fadilatul Sheikh Dr. Fadilatul Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, zai zo zai yi mana jawabi na ba wa'azi za a yi mana ga wani alarama ya taso. Za a yi jawabi ne na maraba da baki, amma kamin nan muna tare da wakilin mataimakin shugaban ƙasa wanda yake wakiltarsa, shi ne Honorable Kabiru Bello Badauri. Yanzu nake faɗin cewa muna tare da Zazzau, shi ne Alhaji Shitu Ibrahim Dikko. Sannan muna addu'a Allah ya ƙara albarka. Muna tare da zakakurin matashin nan, Honorable Hamisu Yusuf Mai Rago. Duk da cewa yanzu ana can da masa a Lagos kusa da bakin teku, na ga tirin teku ya karɓe shi, ya ƙara haske, ya kuma ɗan yi ashi ashi haka. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mun riga mun karanta mun ambata. Da wannan zan gayyaci shugaba domin ya zo ya gabatar da jawabinsa a halin yanzu. Shugaba, falyatafaddal mashkuran ma'juran mukarraman wa mu'azzaman.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي به ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ɗaya daga cikin masoya ga wannan ƙungiya ta masoya masu
ga wannan gida ta Sheikh Abubakar, mai girma shugaban wannan taro kuma babban mai ƙaddamar da wannan littafi, Marafan Sokoto, Shatima Mafara, His Excellency Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar, masu girma 'yan majalisar gwamnan jihar Kaduna da sauran waɗanda suke tare da shi, babban ɗa kuma mu ce wa a gare mu wadda ke wakiltar wannan babban jami'a, wannan gida mai albarka ta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Dr. Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi, babban shugaban majalisar Wakilin mataimakin shugaban kasa shi ne turo mana, wanda ke tare da mu. Wani malam kamar ya ce Badaure, a'a, Badaure ne, a kanin ne Kabiru, Honorable Kabiru Badaure. Waɗanda muka ambata da wanda
Ba shugabannin ƙungiyoyi daban-daban na Ahlus Sunna da suke wannan wuri da sauran al'umma baki ɗaya, ina farawa da gaisuwar addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan rana mai albarka, zuciyar Arewa, Kaduna, matattaran al'ummar Arewa, Kaduna, wanda kowa za ka sami ki a wannan gari, duk wanda ke arewacin Najeriya. Shi yasa mai girma gwamna, kana jagoran jiha ce mai ɗauke da abubuwa daban-daban. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da halartar wannan taro. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya ita ce take jagorantar wannan taro mai albarka. Duk wanda ya san tarihin wannan ƙungiya, tarihin wannan ƙungiya ba zai ci gaba sai an ambaci aƙalla mutane biyu. Dole sai ka ambaci ubanmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, dole sai ka ambaci Sheikh Ismail Idris, ka yi musu addu'a da fatan Allah ya gafarta musu. Ba mu haɗu ba ne don mu yi maulidi ko mu tuna da tarihi na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, sai dai malam, in aka ce malam a duk tarihin ƙungiya, a duk tarihin maluma, in ka shigo Kaduna ka ce a kai ni gidan malam, ba ka buƙatar ka ce a kai ka gidan Sheikh Abubakar Mahmudu. In an ce gidan malam, kawai mutum da ya shi da Sheikh Abubakar Mahmudu. Saboda haka wannan ƙoƙari da malam ya, wannan littafi da malam ya tsaya ya ce manufata, Where I Stand, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo tare da Dr. Ahmad suka ce wannan littafi ya kamata a mai da shi harshen Larabci, Mawkifi, al'ummar duniya su san menene malam ya bari, wani irin legacy malam ya bari, wane ne Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ɗaliban ilimi da ke tasowa su ƙara sanin wane ne malam. Ba wai mun keɓe wannan rana kowane shekara za mu zo mu yi wannan ba, a'a, duk wanda ya yi wani ƙoƙari a kan rayuwar malam, ko gobe ne ya fito da ƙoƙarin, to sai mu sake kiran al'umma mu zo mu nuna ƙoƙarin da ya yi a kan rayuwa da tasirin da rayuwar malam ya yi a kan. Saboda haka wannan littafi ba za mu manta da shi ba. Shi yasa wannan ƙungiya, lokacin da ma aka kafa ta, an sanya mata ne kawai Izalatul Bidi'a, gusar da bidi'a. Sai malam ya ce, to in kun gusar da bidi'a sai me? Ba za ka gusar da bidi'a ba sai ka tsaye da sunna. Ya ce to ka ƙara mata wa Iqamatus Sunna. Saboda haka wannan ƙungiya ta zamanto ɗaliban malam masu jin wa'azinsa da karantarwarsa, lura da yadda ƙasa ya juya ya zama ƙasa ta zama, suka ga wajibi ne su fito a yi kira akan Alƙur'ani da sunna, irin kiran da malam da ke yi shekaru aru aru. Malam na kan sunna, ba kowa ya san menene karantarwar malam ba. Duk inda kake a Najeriya kana da rediyo da kake sauraron tafsiri da karantarwar malam.
Yana ƙoƙarin karantar da al'umma. Da haka babu shakka mun haɗu ne yau domin hidima wa ilimi, saboda manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ai yayi hadisi inda ya nuna a cikin hadisinsa yana ɗaya daga cikin abin da ɗan adam zai yi buri ya bari a bayansa. Kowane mumini yana fata ya bar ilimi da karantarwa wanda zai riƙa riskan ladan cikin kabarinsa, ko kuma ya bar ɗa na ƙwarai wanda ke mishi addu'a. Malam duk ya bar wannan, ya bar ilimi, ya bar karantarwa, sannan ba ɗa ɗaya ya bari ba, ya bar 'ya'ya. Ga 'ya'ya da malam Allah Maɗaukakin Sarki ya hore wa malam, su ne 'ya'yan da suka bi shi akan aƙida da karantarwa bayan 'ya'yansa da ya haifa na jini. Dukkaninmu 'ya'yan malam. Saboda haka a matsayinmu na 'ya'yan malam, kowace rana a kowane zamani in mun tuna da shi, in an zauna ana majalisin karantarwa, to sai an tuna da malam, kuma sai ladan ya same shi, domin shi ne ya fara asasa. Duk inda kaga ana tafsirin Alƙur'ani mai girma, ga alaramma yana jan baki, ga malami yana tafsiri, duk duniya ba inda aka fara shi sai majalisi na Sheikh Abubakar Mahmudu. Saboda haka wannan karantarwa ne mai albarka, ba za a manta da shi ba. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta wa malam. Don haka ya ku 'yan uwa, mun haɗu ne ba don komai ba, domin mu bibiyi wannan littafi, mu ga wani irin tsaraba ke cikin wannan littafi, menene malam ya bar mana na aƙida, komawa kan Alƙur'ani da sunna, bautan Allah shi kaɗai ba tare da an sanya mishi kishiya ba, biyayya da da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a constitution namu na wannan ƙungiya, constitution na ƙungiyar Izala,
Ta haɗa kowa da kowa, littafin ya haɗa kowa da kowa. Shi yasa da yawa daga cikin ɗalibai za a gansu a nan, waɗansu kuma ina tunawa Sheikh Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna, yana Masar, ya tafi jinya, ya ce a ba da uzuri. Na yi magana da wato Professor Mansur, ya ba da uzuri tare da shi da Sheikh Daurawa, don ana karrama Sheikh Daurawa a Sokoto a yau. Saboda haka sun ba da uzuri a matsayin su na ɗaliban malam, ba su samu damar halartar wannan taro mai albarka ba. Sheikh Bello Yabo shi ma ya aiko da uzurinsa, ko da ba a gan shi ba. Kamar da muka faɗa, kowanne daga cikin al'umma mun rubuta, mun kira su domin zuwa halartar wannan taro. Hakanan Dr. Abubakar Birnin Kudu, duk cikin ɗaliban malamin, shi ma ya ba da uzuri. Wasu sun turo wakilai da dama, kuma hatta Sheikh Sani Yahaya Jingir mun rubuta mishi, mun aika mishi, kuma wakilanmu na jihar Plateau sun kawo acknowledgement, ya karɓa. Ba mu sani ba ko yana hanya ko wasu wakilansa suna hanya. Don kowa ya san cewa taro ne da ba mu ɗauka akwai wani bambanci ba a tsakaninmu da kowa, dukkaninmu 'ya'yan malam ne. Muna fata duk wani hidima da ya tashi a gidan malam, a ga fuskokinmu baki ɗaya don mu haɗu mu ainihin wato tattauna mu ga menene mafita. Ina fata bayan wannan taro, in Allah ya yarda, za mu zauna da Dr. Ahmad Abubakar Gumi lokaci zuwa lokaci, mu yi identifying ɗaliban malam, ɗaliban ilimi a Najeriya su wane ne. Mu samu wani lokaci da za mu riƙa tattaunawa don a samu haɗin kai akan wannan makaranta mai albarka. Sheikh Dr. Ina menene matsalar ɗaliban malam, menene matsalar su?
Wani irin abu ya kamata mu su su wane ne suke mana kasan su mana abu da ya ce ba hanyar social media, wanda ya kamata mu tsawata musu a matsayin yayi waɗanda suka yi ba daidai ba. Dole mu samar da wannan majalisa da za mu tattauna wannan abubuwa. Ta fata Allah shi mana jagora, ya sanya albarka wannan da wannan taro. Fatan Allah ya sarki ya sanya yadda aka fara wannan taro lafiya, mu kammala shi lafiya. Ina ma a ce malam yana raye, ina ma a ce malam zai ga irin wannan rana mai albarka, ya ga yadda ɗalibansa suka riƙe suka zama wani abu a da siyasa. Banda sauran ƙungiyoyin, akwai masallatan juma'a sama da 11,200. Lokacin da malam yake raye, da malam zai dawo ya gane muna da masallatan kamsu salawat ƙarƙashin wannan ƙungiya 63,017. Malam da zai dawo ya gane a yau akwai makarantu waɗanda aka musu rijista bisa tsari, akwai sama da makarantu 3,511, akwai waɗanda ba su da rijista sun kai 48,000. Da malam zai dawo a yau, wannan shekara kawai da ya karanta mishi, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Ramadan da ya wuce mun ciyar da marayu a Najeriya 270,400, a musu sutura, a bashi abinci, waɗansu an sanya su a makaranta. Yau har wannan ƙungiya ta kai tana mallakan ainihin wato College of Education akalla guda biyu, College of Health Technology guda biyu, College of Nursing and Midwifery guda biyu. Wannan ƙungiya ta kai yanzu ta sanya Asalam